'Yan uwa masu girma, 'yan uwa imani, hudubar mu a yau tana bayyana mana godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan babban ni'ima da ya mana na shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda a jiya muna cikin shi. Yau gashi Allah madaukakin sarki ya sa muna ranar sallah. 'Yan uwa, ana bautawa ubangijin Ramadan ne, ba Ramadan ake bautawa ba. Ayyukan da muke na alkhairi a cikin watan da ya gabata ba watan ne ake wa ba, ana wa Allah madaukakin sarki don neman yardar shi ne. Mu yi ƙoƙari mu ci gaba da gabatar da ayyukan alkhairi, qiyamul layl, azumi na tatawwa'i a ranakun da suka dace a karantawar sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, yawan kyauta, yawan sadaka, kame gaɓoɓinmu daga saɓan Allah. Kamar yadda muka yi ƙoƙarin dagewa a cikin watan Ramadan, haka ya kamata mu dage a cikin sauran watanni, domin ubangijin Ramadan ake wa, ba watan Ramadan ake wa ba. Ya daga cikin sunnar magabata, idan watan Ramadan ya wuce sukan yi ƙoƙari su nutsu su yi ta'adda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu ibadar da suka yi. Domin idan Allah ya karɓa maka ibada watan Ramadan, ka samu tsira, musamman ma daren Lailatul Qadar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya fi alkhairi daga ibada wata 1000. Ba kowane mutum a shekarar zai samu wannan shekarun ba, shekara 80 da yan kai. Da haka kowanne ibada wannan daren Allah ya karɓa ma, to ka samu tsira gaban Allah insha Allah ranar kiyama. Da haka mu yi ƙoƙari mu roki Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Ɗan uwa, mu sani cewa mu dage mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, mu nemi yardar Ubangiji tabaraka wataala, sannan mu tuna da wata ni'ima kwara ɗaya daga cikin ni'imomin Allah da Allah ni'imtar da mu ita, musamman mu ƙasar Nijar, musamman ma nan garin da muke ciki, muna cikin wannan ni'ima, mu riƙa wa Allah godiya akan ta. Duk da ni'imar Allah tana da yawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan mutum ya zauna ya ce yayi lissafin ni'imar da Allah masa, ba zai iya lissafa ba, har da rayuwar shi za ta kare. To amma wannan ni'ima tana daga cikin manyan manyan ni'imar da ya kamata mu riƙa wa Allah godiya da ita. Wata irin ni'ima ce wanda ba iya samun a yi aiki a ma'aikatu sai da ita, ba iya samun aikin hannu sai da ita, ba a kasuwanci sai da ita, ba a barci sai da ita, ke duk wata harka da ake yi ta yau da kullum, idan wannan ni'imar ta gushe, to wannan abubuwan gaba ɗaya sun gushe, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara kawai. To haka wannan ni'ima, ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu dage mu yi riko da ita. Yanzu dai halin da muke ciki Allah ya ba mu ita, mawa Allah godiya, mu dage kuma kowa ya kama ta zauna ta dawwama, mu roki Allah Maɗaukakin sarki ya wanzar da ita a cikin sassan ƙasarmu da ma cikin duniyar musulunci gabaki ɗaya. Wannan ita ce ni'imar zama lafiya, ƴan uwa. Ni'imar zama lafiya kowa yana buƙatar ta, musulmi da wanda ba musulmi ba yana buƙatar zama lafiya. Babban mutum yana buƙatar zama lafiya, yaro na buƙatar zama lafiya, talaka yana buƙatar zama lafiya, mai kuɗi ma yana buƙatar zama lafiya, kai mai mulki ma idan ba shi babu zama lafiya ba mulkin nashi. Shi yasa Hausa suke cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wani sarkin ya ce ya fi zama sarkin ma, dan in babu zama lafiya ina sarauta, wa zaka jagoranta? To wannan nima, ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye ta. Allah madaukakin sarki ya ni'imtar da mu ita. Allah madaukakin sarki da ita yawa Qurayshawa gori a lokacin da suka kauda kai daga bin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukar da suratul Quraish, li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaga Allah madaukakin sarki ya tuna musu, ya goranta musu babban ni'imar da ya musu. Daga cikin ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya sanya musu harman aminan wa takaffafun nasu min hawlihim, wani daki wanda yake amintacce shine Ka'aba, wanda Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shige shi ya amintu. Sauran duniya ba wanda yake da wannan. Allah ya tattuna musu irin waɗannan ni'imomin a cikin Alkur'ani mai girma. Haka annabin Allah Ibrahim Khalil alayhi salam, lokacin da zai roki Allah madaukakin sarki, da ya gama ibada, ya gama ginin ɗakin Ka'aba da Allah ya mashi umarni, babu abin da ya roka illa ya ce rabbi ij'al hazal balada aminan, Allah ka sanya wannan gari na mai zamanto amintacce. Sunnan annabawa, sunnan mutanen kirki, kowane mutum ya riƙa roƙon Allah garin da yake ciki da ƙasar shi da ƙasashen musulmi, Ubangiji ta'ala ya zaunar da su lafiya. Wannan wajibi ne ga kowane musulmi, ka yi addu'a kuma ka yi aiki don samun wanzar da zaman lafiya in akwai shi, kar ya gushe. Idan kuma ya gushe, ka yi ta'adda da aiki don Allah ya dawo da shi zama lafiya, saboda shi ne babban ni'ima ga ɗan adam. Idan ta kuce, to kowa zai shiga halin kaka da kai. Amma yan uwa da yawa ba san da wannan ba sai in ya kuce. Wanda ya je inda bamamai suke tashi, inda suke sabka ba dare ba rana, zai san da wannan.
Amma wanda bai je wannan ba yana ganin kamar zama lahiyar ba komai ba ne ba, sai lokacin da ya kubce, mutane suka shiga cikin firkici, cikin halin kaka na kayi, ga abinci gaban ka ba ka ci ba, ga kayan sayarwa da kuɗi a jihunka ba ka saya ba, ga mai sayan kaya ba ka iya hudo kayan ka saya mishi, ga kai iko kuma babu talaka da zaka mallaka, sun gudu ko suna cikin halin kaka na kayi, ga ma'aikata babu aiki. To waɗanda suke cikin wannan halin su suke sanin muhimmancin zama lafiya jama'a. To tunda Allah ta'ala ya ba mu wannan, mu yi ƙoƙari ya dawama hanyar addu'o'i da yin aiki don wanzar da zama lafiya, saboda kowa yana da nashi masa'uliya akan wannan. To da haka yan uwa masu girma, me yake dawwamar da zama lafiya a duniya? Akalla ko abubuwa guda biyu. Abu na farko shine tauhidi, kada ta Allah da bauta. Me yake rusa zama lafiya? Yawan shirka ga Allah. Yin abu saboda Allah ya daga cikin abin da yake wanzar da zama lafiya, ya zama duk abin za a yi shi akan ikhlasi. Ashe shirka tana rushe zama lafiya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a cikin suratul An'am, alladhina amanu wa lan yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suke imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, wannan suna daga cikin waɗanda suke samun zama lafiya kuma suna shiryayyu. Wannan aya ke tabbatar da cewa shi zama lafiyan nan ya ta'alakanta ga al'ummar musulmi in sun yi imani da Allah, ya zamanto ba sa shirka da Allah a cikin ayyukansu. Kenan duk wanda yake shirka ga Allah ya taimaka akan samun gusar da zama lafiya. Wanda ya ƙoƙarin barin shirka ga Allah, yake abu saboda Allah da ikhlasi, ya taimaka akan wanzar da zama lafiya in akwai shi, in babu shi kuma yayi ƙoƙarin dawo da shi. Wanda ya kamata mu kula, ƴan uwa. Abu na biyu ya daga cikin abin da yake wanzar da zama lafiya shine godiya ga Allah. Ƴan uwa, mu riƙa godewa Allah. Galibi abin da muka rasa yau, za ga mutum mawadaci zai har da wanda ba su da shi su yi kuka tare, ba zai ce ba ni alhamdulillah, kuma ya san Allah ya bashi abin da bai ba su ba. Wanda bashin bai gode wa Allah ba, wanda yake da shin kuma ya kasa godiyar Allah. Wallahi Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kuka wa Allah godiya akwai ƙari. Wala in kafartum fa inna azabi la shadid. Idan kuka kafirce wa nimar da Allah ya muku, kuka kasa godewa Allah akan nimar da Allah ya muku, wallahi azabar Allah mai tsanani tana tunkara ku. Na daga cikin azabar Allah ya ƙwace muku zama lafiya. Haka yan uwa, kowa ya gode wa Allah kan nimar da Allah ya masa. Ya daga cikin godiyar Allah ka sarrafa rayuwarka hanyar da Allah madaukakin sarki yake so. In duki Allah ya baka, sata hanyar Allah. Idan ilimi Allah baka, sashi hanyar Allah. Idan matsayi Allah baka, taimaki addinin Allah. Wannan shine godewa Allah godiya ta hakika. Ba ka riƙa ta mu alhamdulillah ba kuma, amma a ƙarƙashin kasa ta ɓangaren nimar da Allah baka, baka nuna ma Allah ka gode, ma'ana baka yi abin kirki da ita ba. Wannan ba godiyar Allah ba ne. Da haka yan uwa, mu dage mu wa Allah madaukakin sarki godiya bayan tabbatar da aqida ingantacciya a cikin zukatanmu da 'ya'yanmu da yaranmu da matanmu. Wannan yana daga cikin abin da yake tabbatar da zama lafiya ga al'umma. Allah tabbatar da mu akan imani. Allah sa mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. A ƙarshe ina ja hankali ga matasa, ku ji tsoron Allah. Bai zama idi ko sallah ba a hau motuna a yi ta gudu ko a je a sa kayan kaɗe-kaɗe. Wannan bai daga cikin idi, wannan saɓan Allah ne. Alamar Allah ya karɓi ibadar mutum a ga ya ɗore akan ibada bayan Ramadan. Akan alamar ka azuminka ya karɓu, a ka samu takawa. Allah madaukakin sarki ya ce mai azumi ne, ya ce la'allakum tattaquna, dan ku samu takawa. Ta yaya ne ka kare azumi kuma kana saba ma Allah? Haka uwaye su hana 'ya'ya irin abubuwan da ake yi na buga fitar a sallah irin wannan, na kaɗe-kaɗe a kara da aje, na ɗaukar motuna a yi anturuwa a kat, a riƙa fita fikinik. Wannan bai daga cikin sallar musulunci, bai daga cikin karantarwa addini. Matasa, ku ji tsoron Allah. Ina ba da ainihin nasiha zuwa ga 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Wanda idan sallah ta zo, saboda an yi kitso, saboda an sa roba, sai a ajiye hijabi, a ajiye adiko, a ajiye niƙabi da ana sa shi, a ajiye babban mayahi, a fito kasiyatin ariyat ma'ilatin mumilat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai mutane guda biyu yan wuta ne, ya ce bai gansu a zamaninsa ba. Daga cikin su akwai wanda aka siffanta su da waɗanda suke dukan mutane da bulala kaman wutsiyar raƙumi. Malamai suka ce shugabannin da ba sa tausayawa. Mahallin shahid na biyun shine matan da za su fito a jikinsu akwai kaya, amma ka kalle su tsara suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan yan wuta ne, ba sa shiga aljanna, ba sa jin kamshin aljanna, kamshin aljanna kuma ana jin shi da guri mai nisa. A wani hadisi ma annabi ya ce in kun gashi ku tsine musu albarka dan tsinannu ne. Haka duk wanda za ta fito tsirara saboda sallah, ta san ta aikata abin da ƴan wuta suke yi, kuma tana daga cikin tsinannun da manzo Allah ta tsinewa albarka. Da haka muna karanta da ƴaƴa mata, musamman ƴan mata da ƴaƴan su, su ji tsoron Allah akan abin da ake a sallah, na bayyana tsiraici a fili, Na bayyana ado ga waɗanda ba su cancanta su gani, wannan bayyana daga cikin karantawa addini. Muna jan hankali ga su uwaye mata, ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙarin ba da haƙoƙin mazajenku, ku ba da haƙƙin da Allah ya rataya muku na gidajenku. Ma'ana ku kula da gidajenku da amana da Allah ya ɗora muku, ku kula da 'ya'yan da Allah Maɗaukakin sarki ya baku. Dan innakum mas'uluna yawmal qiyama, Allah zai tambaye kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace makiyayiya ce a gidan mijinta, Allah zai tambaye ta dangane da kiwon da Allah ya bata. Uwaye mata, ku ji tsoron Allah, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Maza sun tafi neman abinci, sun tafi buge-buge, ku ne kuke kula da tarbiyyar gida. Ku ji tsoron Allah, ku kula da ita. Ku ba mazan ku haƙƙin su, ku bai 'ya'yanku haƙƙin su, ku bai gida haƙƙin shi. Sannan ku lazamci zama a cikin gidajen ku, tunda Allah ya ce wa qarna fi biyutikunna, kada riƙe yawo marar dalili. Idan fita ta kama, Allah ya ce wala tafarrujna tafarruj jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita irin ta jahiliyar farko. Shine mace ta taba ado, ta sa turare, ta yaho gyale, ta huto, shine tabarrujul jahiliyatul ula. Wannan matar musulma bai kamata a same ta haka ba. Kin huta ba hijabi da mayahi, wannan bai daga cikin karantawa addini. Ku ji tsoron Allah. Dan sallah ce ko dan biki ne, duk wannan ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Ya daga cikin abin da yake wanzar da zama lafiya, kiyaye dokokin Allah. Ƴan uwa masu girma, ƴan uwa imani, ku yi ƙoƙari dukkan mu tattaru mu kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wataala, mu kiyaye abin da yake husatar da Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake wanzar da zama lafiya. Mu yi ƙoƙari kuma mu yi farin ciki yau, mu yi murna yau ranar cin abinci ce, da ambatan Allah da kuma zikirin Allah da gaisawa cikin fara'a da ziyara da kyauta da dukkan abin da zai kana shaɗi, cusa farin ciki cikin zukatan al'umma. Ya daga cikin aikin da Allah ya fi so a cikin ayyukan da musulmi za su yi. Ta yau ranar shi, yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kwatanta, ko da ba mu samu gaba ɗaya ba, mu yi ƙoƙari mu kwatanta. Yan uwa, ba mu sani ba, ila wani ya zama idin shi ne na ƙarshe. Da yawa da yawa wasu mun idi su bara, yanzu ba sa nan. To idan idin ya zo, yi ƙoƙari ka ɗabbaka sunnan manzon Allah a cikin shi, sai Allah baka ladan ka kamil, sai Allah karɓi ibadarka, sai ka tashi gaban Allah ka sami yarda Allah, ko da na ƙarshe ne ka ci riba. Wannan shine abin da muke kiran kanmu ƴan uwa. Daga ƙarshe muna fatan kowa ya addu'a zuwa ga wannan ƙasa ta mai albarka, Allah ya tsare ta, Allah ya tsare shugabanninmu, Allah ya tsare jami'an tsaronmu, Allah ba su nasara akan makiya. Duk waɗanda suke makiya wannan ƙasa ta mu na cikin gida da na waje, Allah ka san su, ka san ƙarfin su, ka san da suke, Allah kai mana maganin su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Yakin da ake a yau duniya, wanda kowa ya sani ana ta ce ku ce akan shi, abin da muke fata Allah sa ƙarshen ya zama nasara ga musulunci, Allah sa nasara ga tauhidi, Allah sa nasara ga sunna, Allah ya kaskantar da kafirci da fasikanci da shirka a kowane fanni. Allah muna roƙon ka tabbatar da addinin musulunci a bayan ƙasa, ka ƙara mana imani, ka ƙara mu lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.